Ni dai roƙonka nake, dan Allah taimakawa za ka yi. Yarinyar nan tana son yaron nan, shi ma yana son ta. Dan Allah ka taimaka, ni za ka taimakawa a yi auren nan tunda suna son juna.
Tsaya da Allah, tsaya, tsaya. Haba. Kin kasa gane abin da ni nake ta nuna miki tuntuni. Yarinyar nan fa ni ne mafi cancanta da nema mata mijin da ya dace da ita gurin aure. Sannan abu na biyu, yaron nan da kuke ta hari, take ta hari cewa sai ta aure shi, yaron nan fa bincike ya nuna haƙƙin shaye-shayen nan na zamani yana yi. Kuma ba shi da cikakkiyar sana'ar da ya cancanta a kalle ta a ba shi aure. To haka kawai sai mu zama sakarkaru, kawai mun zama sha girgir ba mu ɗauki yar mu bayar ga mutumin da bai da sana'a kuma yana shaye-shaye kuma bai san kansa ba tukuna, ballantana har a bashi wani ya kula da.
Haba Alhaji. To, Alhaji, ni fa na yi bincike akan yaron nan. Yaron kirki ne fa, daga gidan manya ya fito kuma yana da sana'a yi. Wallahi masu hasada ne kawai suke so su haɗi.
To ban da wauta irin taki, wane ne yake ba wa mace jagoranci a harkar aure? Waye?
To ai gani na nima uwa ce kuma ina da yanda.
Yo ba uwa ba ko kaka ce ke, iyakacin ki dai mace. Ba ki wuce mace ba. Iyakan ki kenan. Tunanin ki bai wuce haka ba, baya wuce tsawon hannun ki inda zaki tuna, ba ki hango can nesa. Kuma kin kasa lura wannan yarinya yarinya ce. Yaro ko ya hau tudun dala, abin da ya hango, abin da babba ya hango ba zai hango shi ba. Kullum ina ta nuna muku ga yadda al'amarin nan yake. Amma kuma kina ta naciya, zancen nan shi za a maimaita da safe, shi za a maimaita da rana, shi za a maimaita da dare, tamkar cin abinci. To yanzu kun kane ne, kun kankane, kun ta zancen nan, kun ta yi. Na amince ku je ku yi. Abin da nake gudu shine abin da nake ta gaigaya muku ɗin nan. Kalmomi na da zantuttukan da suke fitowa ga baki daga baki na kam akan yaran nan, ina gudun kar su zame muku ne tamkar bindiga lokacin da aka saba aka buga za ta tarwatsa.
Shehu, me kake yi ne? Ɗinki za ka kai mu?
Kina da ki fito na da Allah da Allah. Zan mare ki ji ko? Ki fito ido na ba. Ina banki da ni?
Haba darling, mene maka ne dan? In na maka laifi ne ka gaya mun mana.
Wallahi tallahi da na san haka auren ki yake. Zan kasa samun sukuni. Gashi na aure ke zan ko sisi ba samun balta na unhole. Kana da kyauta ne wuri da Allah.
Kuma Shehu, da ka gaya min laifin da ne maka sai mu baka haƙuri in daina. Haba darling, dan Allah ka yi haƙuri.
Da kai yau sai yau. Idan na ƙara ganin wata ƙawarki ta shigo gidan nan da nufin ta zo wurin ki, wala sai na ci miki mutunci. Mara mutunci. Me auren naki? Me na ƙaru da shi? In ban da tsiya da kika sani yanzu.
Me yasa yanzu muke samun ƙarancin malamai ne a
Kawai kin san akwai duka duka satin ɗaya da za a makaranta. Baya ga nan kuma akwai ma ɗalibai da yawa wanda suka kasa suke da matsala wajen jarabawa.
To mu dai Allah ya raba mu da carry over.
Amin sama.
A ga gogon naki nan zuwa.
Ya gajiya. Ya kuke? Ka ga mu sai yanzu na zo.
Wallahi ma ni ba ka ba.
Kai an taɓa sanya da karatu ne a rayuwa, ai ba zai yi ba. Yawwa, mu ɗan ƙara samun.
So kana bani mamaki.
To wai shin wai tsayan tambaye ka. Shin nan ka zo ne kai mun wa'azi ko ka zo kai mun gori ne?
Na zo in gaya ma gaskiya ne.
To sanan sarkin gaskiya.
Gaskiya na zo in gaya maka.
Sanan sarkin gaskiya. Ina jin ka.
A gaskiya ina ƙara gaya maka, ba zan daina ba, zan kuma gaya maka. Wannan abubuwa da kake baya da kyau. A matsayinka na musulmi a ce ka yi auren jari, ba ka yi saboda annabi ba, ka yi ne na jari. Kuma in kana tunanin haka ne, abin duk da ka kashe iyayenta sun maka. Me ba ma ba.
Dakata malam, dakata malam. Idan za ka yi aure, ka tabbatar ka auri mace mai dukiya wanda ba za ka sha wahala ba. Idan na yi auren jari, idan sun gama kuɗi na a ciki fa, jari ƙarya ne, ai jari hujja ce.
Amma ko bai dace ka faɗa ka ba.
Ni na barka anan sai ka tawa zan kai.
Wato shi Shehu ne da kanshi yake miki wannan rashin mutunci.
Ya umma, wani lokaci ma san baya kwana a gida.
Amin asiri. Ki yi maganar nan da kike ki a hankali. Kin san babanki yana ciki ko? To ki rufa min asiri kai ya ji wannan magana. Kin san abin da nake so da ke zu? Ki tashi ki sa takalminki ki tafi, asirin mu a rufe.
This season, the Achilles heel is bound to be defensively. They score a lot, but as the opponents get better and stronger in all areas of the field as the competition goes on, is their defence strong enough to really challenge and go on and perhaps do a Porto and go all the way this year?
Oh God.
There's no bad teams in the quarter-final stages. You know, you see the quality that's already gone out. So they're all good teams in here. And again, you can see the way PSV Eindhoven has set out their stall.
Assalamu alaikum.
Five in the middle of the park, breaking forward, free kick.
Na dawo.
Abidal, the offender this time. Skill, good skill and technique. Jacob little run here from Farfan. No doubt about the free kick.
Ke, na ki je.
The away goal rule always makes it a fascinating contest, as Guus Hiddink said in the build-up to the game.
Me na ki wuce cikin gidan?
A clean sheet is not enough, and really they need to score to stand a good
Da nake.
Na je na gaida.
chance.
Daga nan kike ce.
Na je na gaida su mama ne.
Kin ji kin gaida su maman. Kin nemi izini na kafin ki gaida su maman na.
Chris's header. Juninho now.
Ka yi haƙuri.
Oh. Dama da ke ba haƙuri ne ki bar mu haka? Ai ce miki ina da haƙuri ne ni? In ma ina da haƙurin ba kan ki ba.
Talking about resilience and free kicks, there's another one, the centre back, Alex.
Sha sha.
Ex-Santos player, very, very big lad, but he strikes a great ball from the dead ball situation.
Ba ki da aiki. Mahaukaciya ce.
He's not too bad on the air from corner kicks either. Here's Sidney Govou.
Controlled very well, the crossfield ball from Viana. But tight marking of Lee Young-pyo has ensured that the danger is snuffed out for PSV for the moment.
Kin wani tsaye kin fito. Kin fita da izinin wa? Eh?
Good upper body strength there, Lee.
Da izinin wa wai?
To do it all night against Govou, who's bounced still that ball forward, just got caught up under his feet.
Kar ki sare na ɓace. Bace mun da gani kawai da haka.
Then Lyon have the lead. It's Malouda! What a start! You just can't stop them scoring, and they've done it again. Number 28 of the season in the Champions League.
The only strange thing for me about Malouda is that he hit it with his right foot. He's totally left-footed. But it was a great run from the right-hand side. Sidney Govou, Bill Forward involved. As soon as it comes to Florent Malouda.
Ina mamakin mijinki. Ya za a yi bayan na gaya miki na ce ki gaya mishi zan zo kuma in zo in tara baya nan?
Wallahi umma, kuma na gaya mishi.
Kin ce kuma zan zo ɗin. Shine wato rashin mutuncin da ya min yanzu ma ya tafiye shi ko? Ya kyau. Shi kenan ba wani abu. Haka ake so a yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Hajiya.
Yau sannu.
Ya su Na wuni.
Yauwa. Lafiya lau, ina gajiya.
Na gajiya. Na gajiya.
Ka ga ku gara da Allah ya kawo ka. Duk dai da ba kai na so gani ba, shi na so in gani.
To wani abu ne faru Hajiya?
Yawwa. To abin da Shehu yake wa yarinyar nan ya so ma isa ta. Saboda na ga rashin mutuncin ya so ma wuce ta kuma kaina zai dawo.
Kai ka san yarinyar nan mahaifinta ba san auren nan yake ba, ni na matsa aka yi. To shine yanzu zai ɗibi ƙasa ya zuba min a ido?
Gaskiya ne. Hajiya, haƙuri za a yi. Fama da nake shi kenan. Kuma hakika abin ya fara zuwa tun daga shi har ya zo kunninki, kin zo kin ji wannan abin, fama da nake da shi kenan, ita ta sanin abin da ke cikin shi. Gaskiyar da nake gaya mishi kenan har gobe. To amma a yi haƙuri, ni zan same shi, zan kuma gaya mishi duk abin da aka yi.
To haƙuri na ya kusa kaiwa ƙarshe.
A yi haƙuri. Insha Allah.
Idan ko ya kai ƙarshe, wallahi in muka haɗu da shi ba zai ji daɗi ba.
A dai haƙuri hajiya. Insha Allah.
Na gaya maka, ka gaya mishi wannan saƙo ne.
Insha Allah zan gaya mishi.
Ehe.
Insha Allah zan gaya mishi.
Zan tafi, kin ji ko?
To sai an yi.
Kai da gida mu.
To shi kenan.
Wai na ga Rukayya tana yawan zuwa gidan nan akai-akai. Shin anya ba wani boyayyen abu kuwa wanda ke fake?
Alhaji, in ka ga Rukayya a gidan nan, ai ta zo ne kawai don ta gaishe mu. Ba wani abu ba ne.
Wato juma'a da za ta yi kyau ne tun daga Laraba ake gane ta. Bi ma'ana Hausawa sun ce takalmin da zai yi karko tun daga diddigensa babban ce.
Wannan takalmin ne bai komai ba. Kuma ina ga ko ya lalace ai za a iya gyara shi.
Safiya ba ta yi wani sako ko wani abin buƙata?
Ba a yi ko komai ba. Ina ga tana da abin da take so.
Ni zan fita.
To,
Ina so zan je kasuwa, akwai waɗansu 'yan kaya da suka zo.
to a da lafiya.
Allah ya sa sai na dawo.
Allah ba da sa'a.
Wai me ti? Na ce miki ina so in sha ti. Na ce miki ina so in sha ti ne for God's sake.
Wani ko Shehu, dan Allah me ne maka ne haka a rayuwa ka tsani ni kake azabtar da ni?
Oh, ki ma sani ba. Biki ma san abin da kika min ba. Lokacin da zan aure ki yaya muka da ki?
Ba haka ba Shehu. A gaskiya na ga na daɗe tare da kai ina ta nuna maka soyayya iri. Amma kamar ba ni ce a gaban ka. Kai abin da ka fi lura da shi kawai ka fi sa neman kuɗi a rayuwa.
Saboda Allah, Rukayya, dan adam dole ne musamman ni namiji. Ni namiji ne dole in tashi ne. Kuma duk neman da muke ku muke wa. Yau in aka waye gari baka da kuɗi ka zama banza. To kuɗi abin nema ne.
Haka ne dai matsalar ka.
Kuma ne yake so.
To ina ga in dai har haka ne, ka kwantar da hankali. Idan muka yi aure, ni maka alƙawari zan sa iyayena su baka miliyan 1, ai ya ishe ka jari.
Rukayya, gaskiya na san kina so. Wai tsaya tukun, tsaya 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 mai gada. Wai kina nufin zan samu 1 miliyan kenan?
Insha Allah.
In na aure ki?
Gaskiya.
In ko haka ne me zai hana ba zan yi auren nan ba? Ake kin san ina son ki. Ko ba gaskiya ba? To ni in haka ne ma gaskiya ni ban so wani ɓata lokaci. Shi ne da ya kamata kawai in turo a auren nan.
Ni ka san a kowane lokaci a shirye. Dama kai nake jira.
Gaskiya in dai haka ne, ni dai in dai maganar kin tabbatar min da haka ne. Magana ya ƙare. Eh? Ni bari ma zan bari in shiru zan baki wani mamaki. Allah! A'a. Za ki ci gaba da azabtuwa a rayuwa. Da na so yadda kika min dungumin maki. Amma dole in gaya miki. Saboda baki da mutunci.
Idan har kina son zaman lafiya da kwanciyar hankali da salama a nan gidan, wallahi sai kin ajiye man naira miliyan 2. 2 miliyan cash. Tashi mu gidan Allah. In kwalin.
Ai ya ci ban tsoro.
Ka ba wala wata bindigar roba na ɗauko a gida kawai zuwan baka tsoro.
Kai.
Matsa mai gaba.
Wallahi ki bani tsoro.
Ba.
Allah.
Ashe kana tsoron mutuwa? Yanzu kawai ka ji wani ya min haka. To ya gida? Ya hajiya na?
Tana nan.
Ka ce ina gaishe ka. Ba.